Ranka ya daɗe, a gurguje, wannan makaranta kamar yadda na baku labari, Muhammad Arif Zabadna shi ya samu daman ya ba da izinin a gina ta bisa kuka da gwamnatin Borno ta yi cewa lallai masu hannu da shuni su zo su shiga cikin harkar marayun nan. In ba haka ba, wannan Boko Haram ɗin nan ya haifar mana da marayu sama da 52,000. Kuma gaskiya, bisa adalci, babu dare babu rana, gwamnonin Borno da wanda ya sauka da wanda yake kai, babu dare babu rana suke aiki wajen kyautata marayun nan. Amma masifa in ta yi masifa, mutum ɗaya ko gwamnati guda ɗaya ba ta iya lura da ita. Mu kuma da muka zo bisa amana, shi Muhammad Arif ya ce mana mu gina wannan makaranta. Muka yi makarantar da muke tsammani a dai kusa kusan nan ba mu ga wata makarantar marayu da ta kai wannan makarantar a wajen gini da kuma irin karatun da ake ba wa ɗalibai ba. Irin wayannan abin da ɗaliban suka yi, ranka ya daɗe, yawanci a makarantu ana iya yi su debate, su quiz, amma bambanci tsakanin namu ɗaliban da wannan shine za ka iya rufe idonka ka ɗora hannunka ka kamo kowane yaro ku yi turanci da shi ko ku yi larabci.
Waye zai gaya wa cikin ku ko cikin yaran nan wace aya ce ta farko da aka saukar a cikin Alƙur'ani? Waye za ta gaya mu? Waye ƙaramin ku a cikin? Ɗaya tashi. Mai sunan ki? A'a, ba ke ce ƙarama ba, wannan. Eh, ta gaban nan. Mai sunan ki? Ismiki? اسمها أسماء علي مصطفى. بارك الله فيك. ما هي أول آية أنزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في غار حراء؟
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
الحمد لله.
Shi ne asalin karatu. Lokacin da yaran nan suka zo, sun zo daga camp ne, yawancinsu a gabansu aka yanka iyayensu. Suna da wani tarihi da ba za su iya mantawa a lokacin. Yawancinsu an yayyanka mutane babu iyaka a gabansu. Akwai waɗanda a cikinsu ma su ma an kama su, amma Allah ya kuɓutar da su. Akwai daga cikinsu waɗanda ba su yi shekara 7 ba, wanda suka yi tafiya sama da kilomita 40 saboda su samu tsira a ƙafa. A cikinsu kuma akwai gurgu. Ina yake abokin namu nan? Ta'al, ka zo Shekh ya ganka. To, shi wannan da wuta ta yi wuta, masifa ta yi masifa, iyayensa sai suka jefar da shi saboda zai zama kaya. Shi yasa lokacin da aka zo za a ɗauka makaranta, suka buga mana suka ce to akwai wanda shi kuma gurgu ne, ba shi da ƙafafu, za a sa shi a makaranta? Na ce shi ne number one da za a ɗauka. Kuma ina maka albishir, ranka ya daɗe, ina maka albishir cewa Alhaji Arif ya siya maka keke daga London, irin keken da ba na tsammani akwai wani gurgu a Maiduguri da yake da irin wannan. Kuma daga cikin albishirin da zan yi maka, wannan wanda ya yi nauyi aka jefar da shi yau mahaddacin Alƙur'ani. Yana magana da Larabci, yana magana da Turanci. A duniya mutanen kirki ba a rasa su. Akwai wanda za su yi amfani da dukiyarsu, akwai wanda za su yi amfani da iliminsu. Mai gida, tarihin wannan makarantar baya cika, harkar makalla, sai an faɗi sunan mahaifinku. Saboda su ne board of trustees na wannan makarantar na farko. Kuma Alhaji Arif ya ce duk abin da ya yi na aikin alheri akwai gudunmuwa mai tsoka ta Sheikh Abubakar Gumi wanda yake guiding ɗinsa. Wannan littafi da aka rubuta na tarjamar Ƙur'ani da Hausa, da shi mai gida da shi Sheikh Abubakar Gumi tare aka haɗa aka yi. Ba rubutun aka yi ba, shi Sheikh shi ya ba da ɓangaren ilimi, shi kuma mai gida ya taimaka wajen buga wannan littafin. Yau a cikin yara 200 nan muna da guda 71 da dukansu mahaddatan Ƙur'ani ne. Da shi yana da lokaci za mu fito musu da su, ya yi musu jarabawa, zai gan su insha Allah dukansu mahaddatan Ƙur'ani.
ما كان جوابه لما سئل اقرأ؟
Faɗa mana.
ما أنا بقارئ. ما أنا بقارئ. طيب، لما أمر بالقراءة، اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ فعل الأمر. اقرأ فعل الأمر. مبني على، اقرأ مبني على السكون.
Kuma daga cikin waɗannan yaran nan Akwai wanda suke da izu 50, akwai wanda suke da izu 40. Insha Allah ta'ala, nan da shekara guda wayannan 170 ɗin watakila za su koma 120 ko 130. Yaran nan muna ba su kamar yadda Allah ya faɗa, mu musulmai mu muke da tsarin lura da marayu. Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa. Malamai suka ce a iwa shine ka sa yaron ya ji daɗi, ya zama part of you, har ya samu wata ni'ima da zai ce da babana yana da rai ma da ban samu irin wannan ni'ima ba. Ina tsammanin wayannan yaran mun yi ƙoƙari mu gwada ta a iwa ɗin nan. Wa wajadaka dhallan fahada. Wannan alhamdulillah babu hidaya da tafi su haddace Qur'ani, su yi magana da Larabci, su yi magana da Turanci. Lokacin da suka zo nan, burin su kawai a ba su abinci su ci, burin su samu inda za su kwanta ba tare da sauro ya cije su ba. Amma yau burin su shine su zama likitoci, su zama injiniyoyi, akan makala su zama irin ka, manyan malamai masu wa'azi. Akwai jami'a da ta zo daga Sudan da suka zo suka gwada, suka ce su a yanzu haka ma duka musu gama secondary school a ba su, su za su ɗauki mutum 12, 17, za su ba su training na shekara ɗaya, sun isa su shiga university a Sudan don su karanta musulunci da sauran courses. Kuma lokacin da suka zo, alhamdulillah, rai a ɓace, kowa an ka tambaye shi me burinsa zai ce buri na Allah ya bani dama in samu dama ni ma in je in kashe wanda ya kashe babana. Amma da yake sun samu ilimin addini da wannan sirar da suke karanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau burinsu shine su zama likita, su zama masu amfani ga iyayensu, ga al'umma da mutane. Lokacin da suka zo nan, ko abinci za a bayar, za ka gani za a yi kamar wawa haka, kowa yana ƙoƙari. Amma yau ɗaya daga cikinsu baya iya cin abinci in ya ga ɗan uwansa bai ci abinci ba. Yau suna iya haƙura da su buƙatunsu saboda buƙatun ƙanana daga cikinsu. Da za ka ga wani zai fere itace yana jiran wanda zai masa laifi ya soka masa. Amma yau a shirye kaga suna nan da kuma haka ne. Yau a shirye suke mara lafiya a cikinsu ya goyi mai lafiya a cikinsu ya goyi mara lafiya. Kenan ashe aka makala daga cikin hanyar da za a yi maganin a insurgency, kai ka faɗi gaskiya cewa wannan abin da bindiga ba za a yi maganinsa, da ilimi da karatu da tsoron Allah shine za a yi magani. Wannan abin da ka faɗa mu a nan ra'ayin ainihin kuma mu ne shaidunka akan wa'annan ɗaliban su ne shaidunka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da dama a saurari irin wa'annan maganganu da kuke faɗi, a yaɗa irin wa'annan makarantu a cikin ƙauyuka inda mutane su ma za su yi karatu.